To fa, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau za a fara gwabza wasa na biyu a zagaye na 16, inda za mu fara sanin waɗanne ƙungiyoyi ne za su tsallaka zuwa matakin quarter final, wanda aka fi kira da zagaye na takwas. Mun ga yadda kashin farko ya kaya tsakanin mabambantan ƙungiyoyin. 'Yan Talata su suka dawo Laraba, wa Laraba wasu sai ta koma Talata. A wannan mako za mu sha kallo da sauran tafiya a gasar kofin zakaran nahiyar Turai. Sai dai kuma Hausawa suna cewa ba girin girin ba tai mai. Amma dai idan da za ku tuna shi ne sadakin auren baya shi ne na gaba, sannan kuma ka nemi kasko inda aka fi tulu. Duk da hakan a kofin zakarun nahiyar Turai da sauran kallo da sauran tafiya, amma habaicin mai kura ai na mai akuya ne. Idan mun tsaya mun duba da kyau, za mu ga yadda ta kaya a kashin farko tsakanin waɗannan mabambantan ƙungiyoyi. Barcelona, Benfica, Liverpool da PSG, Inter, Feyenoord, sannan Leverkusen da Bayern Munich su za su fara gwabza wasa a yau domin ganin yadda za ta kaya tsakaninsu, wane ne zai tsallaka zagaye na takwas. Daga kashin farko mun ga yadda ta kaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barca da Benfica. A wannan lokacin a gidan Barcelona za a yi wasan. Za a karɓi baƙuncin Benfica. Mun ga yadda Barca ta tsira da ƙwallon ɗayan ɗan wasa Raphinha, wanda ya kasance ya ba su karsashin wasa na biyu, duk da cewa akwai sauran tafiya a wannan lokacin. Da dama da suka samu ɗage wasansu da aka yi na gasar cin kofin La Liga bayan rasa ɗaya daga cikin mahukunta lafiya da suke na ƙungiyar. Wannan ya ba su kyakkyawar damar da 'yan wasansu za su je su samu karsashi da ƙarin hutu, har ma da lokacin da za su shirya wasan Benfica. Mun ga irin 11 farkon da Hansi Flick ya fitar kafin doka wasan su da Osasuna. Ya yi nuni da cewa yana yin shiri wa kofin zakarun nahiyar Turai domin ganin cewa bai samu matsala ba. Wasan Barcelona Benfica wasa ne mai wahala, wasa ne wanda zai kasance mai ƙalubale, musamman duba da cewa Barcelona na da ƙwallo ɗaya. Haka zalika, duk da cewa Barcelona ta kasance ƙungiya mafi kyawu a wannan lokacin da ita da Liverpool a kofin zakarun nahiyar Turai, hakan bai hana haɗuwarsu da farko ba. A wasannin takwas-takwas ɗin da aka yi, Benfica ta sa mata ƙwalaƙwalai har guda huɗu. 5-4 aka ƙare wasan, yawan ƙwalaƙwalan shine ya zama abin kallo. Kuma idan kuka tsaya kuka duba sosai, a kofin zakarun nahiyar Turai ana tsallaka zagaye na 16, ba a wasa da wannan matakin. Hansi Flick ya ajiye wasu 'yan wasan da za su taimaka masa a wannan wasan. Kafin wasan Osasuna mun ga canjin da aka samar a 11 farkon ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, sannan kuma wannan satin ya kasance satin ƙalubale wa manyan ƙungiyoyi. Bayern Munich ta faɗi wasa, Borussia Dortmund, Leverkusen, Manchester City su ma doke su aka yi, Arsenal kunnen doki suke da Manchester United. Duka dai idan muka tsaya muka duba da wannan ka iya kasancewa tuntuɓe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga. To amma da dama wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yayin da ya kasance su za su karɓi baƙuncin Benfica, haka zalika da gogaggun 'yan wasan da suke da su a cikin rukunin tawagarsu. Wannan ka iya ba su kyakkyawar damar da za su sheƙe Benfica su tsallaka mataki na takwas, sai ya kasance da kyakkyawar dama gare su. Amma fa akwai sauran kallo, wasa ne mai ƙalubale wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan lokacin da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Komai ka iya faruwa, sai dai Barcelona na da mafi rinjayen makin samun nasarar wannan wasa. Gabaki ɗaya mun ga yadda ta faru a filin wasa na Parc des Princes da aka je can Paris, baƙuncin da PSG ta karɓa wa Liverpool, abin za mu iya cewa dukan wa na kama ne. Haka suka yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasan su a wancan lokacin, sai ya kasance sun yi abin ku zo mu gani. Wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba su yi komi ba, sai suka samu kyakkyawar damar ƙarshe daga shot ɗinsu na farko. Suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG su ma da ci ɗaya mai ban haushi, har gida suka je suka karɓi wannan makin. Da batun mai horarwa Luis Enrique da Vitinha, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, za su je har Anfield su doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Da karsashin magoya baya da ƙwarin gwiwa, ana sa rai da kuma tsammanin cewa Liverpool ka iya ruɓanya ƙoƙarinta saɓanin rashin ƙoƙarin da ta yi a filin wasa na Parc des Princes. A wannan lokacin ƙalubalen shine ya za ta kaya daga ɓangaren kowace tsakiya. Tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tsakiya ce wadda take yin forming, ko da ya kasance bata kai gogewar tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba. Domin Fabian Ruiz, Vitinha da irin Neves da suke a tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG sun fi samun daidaito akan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Liverpool tsakiyar ta akan forming take idan muka duba da nasarar da suke samu a gasar cin kofin Premier har ma da kofin zakarun nahiyar Turai. Ya za ta kaya a tsakanin waɗannan ƙungiyoyi a daidai wannan lokaci a filin wasa na Anfield? Duk da cewa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suna ganin za su shiga filin wasa na Anfield su ƙara taka rawar ku zo mu gani, sannan kuma su tafi da kyakkyawan maki. Idan muka yi duba a wancan wasan yadda ta kaya, batu akan Nuno Mendes da ɗan wasa Mohamed Salah. Kafin mu yi batu akan tsakiyar, bari mu baku wani batu. Babu ƙwallo, babu assist, babu wani shot on target, gabaki ɗaya haka aka ƙarƙare wasan wa ɗan wasa Mohamed Salah, sannan babu successful dribble na keta ɗan wasa Nuno Mendes, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ya samu maki 8.3 a wasan da aka gwabza tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da PSG, kuma ya samo wannan maki ne duba da cewa ya riƙe ɗan wasan da ya kasance mafi kyawu yanzu a duniyar ƙwallon ƙafa gabaki ɗaya, Wato ɗan wasa Mohamed Salah. Ya za ta kaya kenan a filin wasa na Anfield da irin wannan ƙoƙari da Nuno Mendes ya yi a kashin farko a Parc des Princes? Ya makomar wasan Inter da Feyenoord? Za mu iya cewa Inter da kyakkyawar dama na samun damar tsallakawa zuwa mataki na gaba. Da ƙwalaƙwalai guda biyun su, don ma sun yi rashin nasarar ƙwallon penalty da suka zubar, da tuni zai kasance guda uku ne sai su samu damar tsallakawa zuwa wannan mataki. Amma komai ka iya faruwa a kofin zakarun nahiyar Turai, wasu lokutan abubuwan ban mamaki ka faruwa. Za mu jira mu gani yadda za ta kaya tsakanin waɗannan ƙungiyoyi, ko su Lautaro Martinez za su tsallaka zagaye na takwas. Bayer Leverkusen da kuma Bayern Munich, a wancan lokacin a filin wasa na Allianz Arena aka doke su da ci 3-0. Taimakon ɗan wasa Musiala da Harry Kane, gabaki ɗayan 'yan wasan suka doke Leverkusen karo na farko tun zuwan Xabi Alonso mai horarwa na Leverkusen. A haɗuwa guda bakwai da suka yi, sai ya kasance ya yi rashin nasara karo na farko a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich. Abin duban a nan shine ƙwalaƙwalai guda ukun da aka zuba a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. A wannan satin da Bayern Munich da Bayer Leverkusen kowa a wasannin gida ya rashin nasara. Abin babu daɗi, ɗan wasa Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayer Leverkusen ya samu ciwo. Zai tsallake wasan duk da ya kasance ɗan wasa mai muhimmanci kuma wanda yake ba su gudunmawa. Ya za ta kaya wa Xabi Alonso wajen ganin cewa ya doke Kompany a wannan mataki domin dangana? Sai dai fa ku tuna, Bayern Munich gogaggiya ce a wannan mataki, haka zalika a kofin zakarun nahiyar Turai. Za su iya amfani da damar su domin su ga sun riƙe wannan mataki, sun doke Leverkusen, sun tsallaka zagaye na takwas. Kusan za mu iya cewa idan muka yi duba da yadda ta kaya a kashin farko wa kyakkyawar damar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sama da Leverkusen domin samun damar danganawa zuwa matakin quarter final. Amma dai za mu jira mu gani yadda za ta kaya tsakanin waɗannan ƙungiyoyi na Bundesliga. To ya kenan, ya za ta kaya a wannan mataki a wasannin da za a gwabza yau tsakanin waɗannan mabambantan ƙungiyoyi? Sai mun haɗe da comment section. Kafin ku wuce, bari ku ji wani batu. Kun san an ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Haka zalika sadakin baya shine na gaba. Amma dai armashin cuta nishi.